In the past, our people were not alive to their responsibilities because you can see from our northernization policy that in 1952, when I came here, there weren't 10 Northerners in our civil service here. Then I tried to have it northernized, and now all important posts are being held by Northerners.
Muryar Sir Ahmad Bello Sardaunan Sokoto kenan, Firimiyan jihar Arewa na farko, wanda aka kashe a ranar 15 ga watan Janairun 1966, shekaru 58 kenan da suka gabata, a gidan shi da ke Kaduna, da kuma Firaministan Najeriya na farko Alhaji Abubakar Tafawa Balewa a wani juyin mulki da Manjo Chukwuma Nzeogwu Kaduna ya jagoranta ta ɓangaren Arewa. An dai haifi Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a ranar 12 ga watan Yuni 1910 a garin Raba na jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Kakansa shine Sarkin Musulmi Bello, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda suka kafa daular Sokoto, kuma ɗa ne ga marigayi Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo. Ahmad Bello ya fara makaranta a garin Sokoto, sannan ya wuce zuwa makarantar horar da malamai ta Katsina, kafin daga bisani Sarkin Musulmi ya naɗa shi malami a makarantar Middle School ta Sokoto a shekarar 1938. Ya kuma halarci ƙasar Ingila domin yin karatu kan harkokin mulki a shekarar 1948. Ya kuma fara shiga harkokin siyasa ga dangadan ne bayan dawowarsa daga karatu, inda har aka zaɓe shi ya zama mamba a majalisar dokoki ta arewacin Najeriya. Ya kuma zama ministan ayyuka da raya ƙasa. Ya kasance firimiyan farko na yankin Arewa daga shekarar 1954 zuwa 1966, sannan ya jagoranci jam'iyyar NPC inda ta lashe kujeru da dama a zaɓen da aka gudanar bayan samun 'yancin kai. An dai kashe Sir Ahmad Bello Sardaunan Sokoto da shi da takwaransa Firaministan Najeriya na farko Sir Abubakar Tafawa Balewa a ranar 15 ga watan Janairun shekara ta 1966 bayan wani juyin mulki da wasu sojoji 'yan kabilar Ibo suka jagoranta. Sir Abubakar Tafawa Balewa ya taka rawa sosai wajen haɗa kan yankin arewacin ƙasar nan wanda ke da ƙabilu mabiya addini daban-daban da kuma tabbatar da ayyukan ci gaban ƙasa.
I wish to make our position plain beyond any matter of doubt as regards the African continent. We in Nigeria appreciate the advantages which the size of our country and of its population give us, but we have absolutely no aggressive intentions. We shall never impose ourselves upon any other country and shall treat every African territory, big or small, as our equal.
Kamar yadda a jihar Kaduna, Manjo Chukwuma Kaduna Nzeogwu ya jagoranci harin da aka kai wa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. A kudu maso yammacin ƙasar nan kuwa, Kaftin Emmanuel Owobusi ne ya jagoranci juyin mulkin. Haka ma a yankin Lagos wanda yake a matsayin birnin tarayya a wancan lokaci, Manjo Emmanuel Arinze Epijuana ne ya jagoranci juyin mulkin. Waɗanda suka rasa ransu a juyin mulkin baya ga Sir Abubakar Tafawa Balewa da kuma Sir Ahmadu Bello, akwai Samuel Ladoke Akintola da kuma ministan kuɗi na wancan lokaci Festus Okotie Eboh, akwai kuma Ahmed Ben Musa da kuma Hafsatu Bello, akwai Mrs. Latifat Ademulegun da su Kanal Mai Malari da dai sauransu. Wasu masu sharhi dai yana ganin cewa al'ummar arewacin ƙasar nan sun fara yin baya-baya da tunawa da waɗannan gwarazan 'yan mazan jiya da suka sadaukar da rayuwarsu wajen kare mutunci da kuma ɗaukaka yankin arewa. Duba da cewa a halin yanzu shugabanni da sauran masu ruwa da tsaki ba kasafai suke shirya taruka na tunawa da waɗannan bayan Allah ba. To sai dai ɗaya daga cikin manya a arewacin Najeriya kuma ɗan gwagwarmaya mai kishin kare arewa, wato Nastura Ashir Sharif, ya ce dalilin da ya sa ƙungiyoyi suke baya-baya da shirya irin waɗannan taruka shine yadda shugabanni suke nuna rashin jin daɗin su idan ana faɗan irin alkhairan da irin waɗannan shugabanni suka shuka.
Wato abin da ya janyo ba za ka ga ana tunawa da su yadda ya kamata ba. Idan ka zo ka shirya taron tunawa da su, ana faɗa irin abubuwan da suka yi na a baya da yadda suka taimaki ƙasa da al'umma. To wasu su 'yan siyasan na yanzu da masu mulkin da na yanzu da na bayan su da suka bar su da suka bari kusa, sai suka kama ana yaban na lahira ne dan na duniya iji haushi. Kama ana yaba waɗancan ɗin ne don a musguna musu su, a nuna cewar su ba su aiwatar da komai ko ba su yi nasarar komai ba. Wannan shine magana ta gaskiya. To shi sa za ka ga ko ka kira tarukan, za ga ba kasafai manyan jami'an gwamnati suke riƙe da gwamnatoci suke shiga cikinsa ba, saboda me? Za su ga cewar ana nuna su sun gaza, ba su yi amana irin wa'ancan ba.
Nastura Ashir Sharif ya ƙara da cewa lalle ya kamata a ce duk ɗan arewa ya riƙe wannan rana domin tunawa da waɗannan mazaje da suka sadaukar da ransu.
Sannan kuma ɗauki darussa kan yadda suke nuna kishin ƙasa da kuma fifita buƙatun al'umma akan nasu.
Kuma mutanen nan sun iya ƙoƙarin su gwargwadon iko, ko da dai lokacin da suke ƙoƙarin su ma a lokacin al'ummar ba su karɓe su ba, la'anta su suke yi. Amma daga baya bayan tafiyar su sai mutanen suka gano cewa ashe wa'ancan alheri suka yi. Yanzu misali ne, ba ƙarajin da ba zuwa ba ana cewa a kori soja, soja masu gadi ne, dan me za a bar masu gadi suna shugabancin mutane, wane ne wane ne. Yanzu da soja suka tafi, lokacin soja ba mu san su wannan Boko Haram din ba, ba mu san kidnapping ba, ba mu san banditry ba, ba mu san ilimin ma muna samun sa har aka zo sojojin muna samun sa kyauta. Daga baya zo za ka biya kamar kaso 30% na abin da ake nema ga ɗalibi. To yanzu kaga gashi ɗan siyasa da ya kamata shi ne ya kamata ya kyautata wa al'umma, yanzu ya zo na nuna ilimin ma gaba ɗaya sai dai 'yan ƙasa su saye shi.
Yau dai shekaru 58 kenan, amma har yanzu ana gabatar da bukukuwa da kuma addu'o'i na tunawa da waɗannan bayan Allah da jajantawa juna kan irin wannan asara da Arewa ta yi, wadda har yanzu a iya cewa bata maye gurbinta ba.